Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, ga labarai guda 12 da suke tashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, farawa da Bisbee. A yau ɗan wasa Christensen ya dawo ɗaukar horo a Barca, inda ya ɗauki horo da sauran 'yan wasa, wanda hakan ke nufin zai iya fafata wasa a kowane lokaci, kamar yadda Victor Nahe ya rawaito. A labari na biyu, Lamine Yamal ya cimma yarjejeniya da kamfanin manhajar wasanni na Konami, wanda zai zama fuskar eFootball. Hakan yana nufin ɗan wasan ya zama ɗaya daga cikin ambasadan wasan a duniya, kamar yadda Sport ta rawaito. A labari na uku, rahoto da ya bayyana yanzu daga hukumar ƙwallon ƙafa ta tarayyar Turai ta ayyana FC Barcelona a mataki na 11 a jadawalin ƙungiyoyin da suka fi ƙoƙari a gasar cikin wannan shekara ta 2025. A labari na huɗu za ku ji cewar Neymar ya siffanta abin da Yamal zai iya zama nan gaba, inda Neymar ya ce, "Lamine Yamal babban ɗan wasa ne, tabbas ina ganin muna kamanceceniya a salon wasanmu. Ina ganin yaron yana da duk abin da ake buƙata domin zama ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan wasan ƙwallon ƙafa a duniya," kamar yadda Play eFootball suka rawaito. Sai labari na biyar, sabon labari ne game da Vitor Roque, inda Vitor Roque yanzu ya ce ƙofar shi a buɗe take domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras, kamar yadda Santi Obale ya rawaito. Labari na shida, Atletico Madrid na son samun lokacin da za su zanta baka da baka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan ɗan wasa Lenglet, wanda yake zaman aro a ƙungiyar. Ƙungiyar ta gamsu da yadda Lenglet yake taka leda a ƙungiyar, kuma a shirye suke su ajiye shi a ƙungiyar fiye da wannan kakar wasan da muke ciki, kamar yadda Ferran Correas ya rawaito. A labari na bakwai, Barcelona na buƙatar Atletico Madrid da ta biya euro miliyan 10 akan ɗan wasa Clement Lenglet. Amma Atletico Madrid duk da haka ta ce dole ne a zauna domin a tattauna don rage kuɗin, ta ce ba za ta iya biya ba, kamar yadda Ferran Correas da ya ƙara rawaitowa. A labari na tara, tsohon ɗan wasan Barcelona Ilaix Moriba ya ce, "Na yi kuskure mai girma da na tashi daga Barca. Lokacin da abin ya faru tabbas ina yaro ne, kuma kaina a cikin matsin lamba na same shi a lokacin, amma har yau ina mafarkin sake bugawa Barca wasa." A labari na 10, a hukunce dai yanzu ta tabbata cewar Ander Cordero Vega ne alƙalin wasan da Barca za ta caskale da Las Palmas a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa. Sai kuma Carlos Del Cerro Grande wanda zai kula da na'urar nan mai gani har hanji, wato ba amana mai za ku ci. Duba da yana da lam'a a wani wasa da ya taɓa hurawa Barca. A labari na 11, a rana irin ta yau shekaru 5 da suka wuce FC Barcelona ta sayi Martin Braithwaite daga Alaves. Ragowar sai dai tarihi, domin kuwa zancen da nake muku yanzu ya zama GOAT, wato greatest of all time. Ya zama zaki. A labari na 12, da alama Ter Stegen yana da ƙwarin gwiwa akan tawagar Barcelona, inda ɗan wasan ya ce yana so ya maimaita abin da mai tsaron ragar Real Madrid ya yi, wato Courtois, inda ya dawo bayan dogon jinya da ya yi a kakar wasa, sannan ya buga wasan ƙarshe na Champions League, inda ya ce shi ma yana so ya maimaita wannan abin ya buga wa Barcelona wasan ƙarshen ta da za ta buga a nan gaba in Allah ya kai mu. 'Yan amana, me za ku ce game da wannan rahotanni da muka kawo muku guda 12? Wani labari ne ya ja hankalinku? Ku bayyana mana, 'yan amana, a huta lafiya.